وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده وكرمه، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ‘yan izala, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo sallallahu alaihi wa sallam wasu lokuta ya karɓi sallama har sau uku. Kuma babu ko shakka mutane sun fahimci yadda yi hukun ya ƙara jawo hankali. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kewaye mu da mala'iku, sannan ya ambace mu a cikin waɗanda suke ‘yan gata a wurinsa. Duk da yanayin sanyi ga bayan Allah don zarafin sunna. Ba abin da suke jira sai a faɗi masu saƙon mahalicinsu Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya dakatar da tun daga ni ƙaramin almajiri har sauran malamanmu, ya dakatar da mu da faɗin daidai da kuma aiki da abin da muke faɗa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, babban abin da ya sa Shehu Ɗan Fodiyo ya karantar da mu mu riƙe malaman zamaninmu, mu daraja su, mu ji maganar su, mu ji abin da suke faɗa, mu yi koyi da su. Ya faɗi mana dalili. Ya ce li'annahum a'rafu bi zamanina ko a'rafu bi alwanina wa dinina. Domin malaman zamaninka su suka fi sanin yanayinka da kuma addininka. Wannan shi yasa ya zama linzami akan malamai na suka faɗi wa al'umma abubuwan da suka shafe su na halin da suke ciki. Idan uwa, babu ko shakka babu wanda bai san halin da muke ciki ba da halin da muke tunkara. Wanda kuma dole ne musulmi ya tsaya ya kalli halin da yake ciki bisa basira, ya ɗora shi da ma'auni na Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma ni ɗan abin da zan mana tsokaci a kansa bai wuce wasu abubuwa guda huɗu ba insha Allah. Waɗanda ina ganin idan ban fahimci waɗannan abubuwan guda huɗu ba, to za a zo har a mantar da mu kawunan mu. Mu sani da dama wasu na shiga kurtu sai su sa malami ya je masa aiki ba su gane, bai gane ba. Sau da dama Juma'a, sai wani ɗan jarida ya kawo masa ziyara. Sai wani ma baka san ko ɗan ne ba. Ƙoƙarin sa ya yi hira da kai ya lakana maka abin da za ka faɗa. Wal iyadu billah. Wanda wannan babu ko shakka idan mutum yana biyewa a ɗora shi ya faɗa abin da ya ga dama, to babu shakka zai riƙa amai yana lashewa kamar yadda wani ya aka malaman mu kwanan nan. Muna fata Allah ya karɓi tuban wanda ya tuba. Ya kuma yi Allah, babban abubuwan guda huɗu da nake magana malamai, da malamai da almajirai, da masu sauraron karatu, dole mu fahimci ina ne muke ittifaki, ina ne tun mun yadda da waɗannan al'amura. Su ne waɗanda nake fatan guda hudun nan. Idan akwai wanda wani yana da shi bai yadda ba, da Allah idan na kawo magana sai ce a'a, ni ban yadda ba. Idan kuma muka kai ƙarshe ya zama duk mun yadda da waɗannan abubuwan, ƙarshe za mu gane ɗimbin amanar da ke kanmu da kuma yadda ya wajaba mu kalli al'amuran, musamman siyasar zamani. Ya ku ƴan uwana ɗan Izala, babu ko shakka kun sani cewa da tsangwama da hanke-hanke da yarfe da ƙarfi yana kanku. Musamman ku kuka fi fidda mutane a cikin gamai-gamai da suke na kowane zamani. Ba kwa kyalewa, ba kwa shiru idan wani abu ya zo wanda za a fitar da al'umma daga cikin wani ruɗu da wata hayaniya. Kuma wannan karantarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su kansu malamanmu da mu almajiransu muna magana a kan siyasa ba dan muna son ta ba. Muna magana a kan al'amuran da suka shafi zamaninmu da yanayin azabuwa da kuma abin ne. Ba dan ana so ba. Domin kuwa dama can fafatawa ba son ta ake yi ba. Wannan al'amarin siyasar na zamaninmu, wanda har 'yan siyasar kukan suna cewa yaƙin neman zaɓe, kaga yaƙi. Yaƙi suke cewa na neman zaɓe. Ashe yaƙi ne. 'Yan uwa, yadda ka san cewa sahabbai na a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa ba dan suke so suke yaƙi ba. To haka malaman mu ma ba dan suna so suke sanya baki a siyasa ba, sai dan dole. Ana ma za ka iya tuna inda Allah ya ce yaƙin ma sahabbai ba so suke ba, kila ta wata haka.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Amma kuma ba.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Ɗaya ɓangaren ba.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Wacce da cikakken
والله يعلم وأنتم
لا تعلمون. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yana magana akan yaƙi na zamanin sahabbai. Babban yaƙi da jihadi. To amma ku sani zai iya yiwa ku yi abu alhali alkhairi ne gare ku. Zai iya yiwa ku so abu alhali sharri ne a gare ku. Allah shi ke da cikakken sani ba ku sani ba. A ce uwa, yadda ka san yaƙi ba abun so ba ne. Amma Allah ya ja kunne ya ce la tatamannaw liqa al-adu wa Allah al-afiya. Kar ku ta burin yaƙi, ku ta burin a haɗa makiya, roƙi Allah ne ya zama da ku lafiya. Amma wa idza laqitumuhum, in kun haɗu da su to ku yi haƙuri. A jajirce ai ta maza. Yadda ka ji haka sahabbai suke da yaƙi, wallahi haka malamai suke da maganar siyasa, ba dan suke so ba suke yi, ba dan suna so ba. Amma ya suka iya? Idan Shiru lahira Allah zai tambaye. Kai ba wannan ba. Musulmi na gaske, musulmi Ahlus sunna, musulmi mabiyin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah da so da ƙauna da yadda yake bin demokuraɗiyya. Jama'a, ku bani amsa ba. Yanzu mu demokuraɗiyya san ta muke, yadda da ita muke, mun yadda ita ce tsari da fitar da mu, mun yadda ita ce mai kai ga gaci. Dama musulmin gaske ba zaɓin sa ba ne demokuraɗiyya, dole ce ta kai. Wai haka muka faɗa demokuraɗiyyar nan ne? In ba manta ba tana, yaƙi aka ci mu. ‘Yan mulkin mallaka, Turawa suka zo suka ci mu yaƙi, suka rusa mana daular Usman ɗan Fodiyo a daular Usmaniyyar Fodawiyya. Daular Musulunci suka rusa ta, suka gargaza ta, suka yi mana mulkin kama karya. Da suka zo za su tafi su bar ƙasarmu, sai suka tilasta mana yin aiki da tsarin su, demokuraɗiyyar su, wadda ba ta yi daidai da tsarin addinin ba, wadda yawancin ta addinin su ne a ciki. To ina ya rage ka ce, to me yasa muka yi? Abin da ya sa a wannan lokaci, abin da tarihi ya nuna, mun shiga wani abu da galaji ake ce ma da kwakai kan masha. Ga mu yanzu a tsakanin almakashin yi mace ce a yankawa kawai za su. Sai muka faɗa cikin tarko guda biyar, kowane tarkon ɗaki ne. A kan wa mamarun da da zai ba da ciki. Wanda kake gani ya dama dama shi ma ɗaki ne, amma kuma dole ne a zamu ne dama dama. Halin da muka tsinci kanmu guda biyar ɗin nan, na farko sai muka tsinci kanmu a kan muna da zaɓin tun da sun ce mu yi demokuraɗiyya irin tasu, to ko dai mu ce to a koma ruwa, ma'ana ne a ci gaba da yaƙi. Alhalin turawan nan suke da makamai ba irin namu ba, mu takobi ne da wuƙa, su suna da bindiga. Suna da makamai masu, suke da sojojin, wato masu yaƙin masu ɗamara, mu ba mu da makama. A irin haka musulunce, ya halatta mu koma yaƙi tare da su har mu ƙare? Musulunci ya ba mu dama? Ni ban ji an ba da amsa. A lokacin da maƙiyinka ya fi ƙarfinka, ya lullunta ka da makamai da iyawa da yawa na masu yaƙi, ba yawan mutane kowa da kowa ba, masu ɗamara, masu yaƙi. Ya halatta ka ci gaba da yaƙi har ka ƙare? Ana ba da amsa, amsar nan tana da ƙasa ƙasa kuma karanta aya. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم
ضعفا. Allah madaukakin sarki ya faɗa game da sahabbai akan al'amarin yaƙi. Yace to yanzu Allah ya muku sauƙi, ya san kuna da rauni. A daidai lokacin da ‘yan mulkin mallaka suka zo za su haɗa ƙasarmu, muna da rauni a wajen yaƙi da su ba da shi. To Allah ya mana sauƙi da ya ɗan mu yi har mu ƙare ba. Zaɓi na biyu, sai ya rage mana ko kuma mu ce to shi kenan. Duk da sun ce mu ga demokuraɗiyya, mu kuma ba ma so. To yanzu tun da ba yadda za mu yi, mu bi su kawai, mu lalace, mu iskance, mu kafirce, mu kiristance, mu yahudance, mu bi komai da komai nasu da suke so. Idan mun yi haka, mun fita a wajen Allah? Ba mu fita ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa la in ittaba'ta ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا ولئن اتبعت أهواءهم
Makiyan waɗancan Allah, in ka bi duk son zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka zama cikin azzalimai. Ashe zaɓin mu ce mu bi su duk abin da suke so shi ma da yi ba, domin kuwa in mun yi haka mun lalace gaba ɗaya, mun ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Zaɓi na uku sai ya rage ko kuma mu ce to tunda sun ce sai mun bi demokuraɗiyya sanda za su bar ƙasarmu sun gama mulkin mallaka, to mu gudu mana, mu yi hijira mana, mu bar ƙasar mana. Akwai inda za a koma? Wata ƙasa ce kake da damar yau ka tashi kawai ka koma ɗan ƙasa? Za ka iya kawai ka tashi a nan ka koma ɗan Nijar? To Saudiya ba, Ghana ba, Cameroon ba. Akwai inda kawai sai ka tashi kai kuku ka koma ɗan can, ko ka za a yi wannan. Saboda haka wannan damar ma babu ita. Dama ta huɗu sai ya rage ko kuma a ce to shi kenan. Gaba ɗaya mu ce ba mu ba ma yin komai, mu ba za mu yi mulki ba, ba za mu yi karatu ba, ba za mu yi bokon ba, ba za mu yi zaɓe ba, ba za mu yi aikin gwamnati ba, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Mu ce ba ruwan kuma ba za mu yi ba. Idan mun yi haka mun sha a wajen Allah, shi ma ba mu sha ba. Sai ya rage zaɓi ɗaya ya rage mana, shi ne ada'ul Mustafa wa tarkul baqi lillah. Mu yi abin da muke iyawa, saura mu bar wa Allah. To ɗan uwa, a haka ne muka tsinci kanmu a demokuraɗiyya. Ba dan muna so ba, sai dan wajibi ne abin da za mu iya mu yi daidai iya inda za mu iya. To muna nan akan wannan alƙawarin da ba ko ba nan. Muna nan akan mu sauke nauyi daidai za mu iya inda za mu iya. Ko ko watsarwa muke yi mu bari makiya su nasara a kanmu? Allah ya saka mu zama cikin masu bari makiya su nasara a kanmu. Abu na biyu da ya zama wajibi mu ittifaqi a kansa shi ne, ɗan uwa, mu gane addinin mu na musulunci addini ne wanda yana da dokoki da ƙa'idoji. Daga cikin dokokin akwai wasu abubuwa wanda Allah ya rubuta musu not for sale, ba na sayarwa ba ne. Daga cikinsu akwai ka ɗauki ƙuri'ar ka ka jefa wa wani. Haramun ne ka jefa masa ɗan kaɗan ya baka kuɗi. Ya tabbata a hadisi wanda duk kutubu sita sun rawaito hadisin. Amma da Muslim da Imam Ahmad, ka ga bakwai kenan. A cikin Sahih Bukhari yana da lamba ta 6786. A cikin Sahih Muslim yana da lamba ta 310. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu masu hali uku. Allah baya magana da su ranar kiyama. Kai Allah ko kallon su baya yi. Kai Allah zai tsarkake su daga laifukan su daga zunubansu. Kai ƙarshe suna da azaba mai raɗaɗi. La ilaha illallah. Suna da azaba mai raɗaɗi, azaba huɗu. Ba magana, ba kallon kirki, ba tsarkakewa, ga azaba mai raɗaɗi. Na uku suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ya ce, wa rajulun baya imaman, da kuma mutumin da ya zaɓi wani shugaba, la yubayi'uhu illa li dunya. Ba dan komai ya zaɓe shi ba, ya ce sai shi, ya ce sai ya yi, sai dan duniya. Kada ta duniya sai ya masa aiki, ya gyara titi ya gaba, ya ba da aiki. A'a, manzo Allah ya fassara, ya ce fa ina aqamu minha, idan ya ɗebo daga duniyar nan ya bashi, wafa, to sai ya zaɓe shi, sai ya cika masa alƙawarin zai zaɓe shi. Wa in lam yu'tihi, in bai ɗauko duniyar ya bashi ba, lam yake, to ba zai cika masa alƙawarin ba, ba zai zaɓe shi ba, ba zai yi ba. To kai da kace ba za ka yi wani ba, ba za ka zaɓi wani ba sai ya baka kaza. To kai ɗin kai manzo Allah ya yin ka kai. Allah baya yin ka kai. Allah yana fushi da kai. Allah zai yi banza da kai a ranar kiyama. Wuta ta maka kwasan karan mahaukaciya. Wai masu ayyuka malaman mu akan siyasa ba su san malaman mu sun san wannan ba. Ba su san sun san da cewa haram ne a ɗauki kuɗi a baka. Ta dalilin kuɗin ka ɗan ka zaɓuwa ne. Ba wai dama ka ga tantance shi ba sai kuma ya baka wani abu. Ba Cikin ayyukan da yana da buƙatar su a cikin aikinsa. Kila ofis ya buɗe ya baka gari, kila ofis ya buɗe ya baka tebur ka zauna kana ɗaukan masa rakwa. Ofis ɗin na masa, wannan biyan ka ya yi aikinka. A'a, amma abin da manzo Allah yake faɗa, ba dan komai ka zaɓe shi ba, sai dan ya baka duniya. Wannan shi ne ya zama cewa ka zama ka haɗu da wancan magana. Ittifaqin mu na uku, kafin na huɗu, shi ne mu tabbatar da cewa ‘yan uwa da yawa suna samun cakuɗe wuri a cikin kwakwalwarsu. Wai kun ga kuna zama da siyasar nan, an kuna ganin za ku ce a zaɓuwa da abarma ne. Yo wannan ma daga zaki waye ba lalataccen ba? Ai wannan ma kaza ne, ai wannan ma kaza ne, ai duk ba su gane ku bar mutane. La ilaha illallah. ‘Yan uwa, ina jan hankalinmu. Mu gane cewa ba wai cikin fasikai ba, har cikin kafirai, kai kafirai ma waɗanda ba wai kai suke mulki ba, amma suna da power a duniya, suna da mulki a duniya. Alƙur'ani bai ba haka ba, sai ya faɗi wa musulmi to ku zaɓi na a cikin waɗannan arnan da duniya. Allah ta'ala dalili ke nan da ya saukar da alif lam mim, ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sahabbai suna zaune, Rumawa ba su suke mulki ba, Farisawa ba su suke mulki ba, amma ana faɗa tsakanin Rumawa da Farisawa. Allah ta'ala ya saukar da sura ya goyi bayan Rumawa. Sai ga sahabbai hada mai sanya gasa, idan kuma da sun ci zan ba da kaza. Haka kuma Allah ta'ala ya faɗi mana cikin suratul Ma'ida wa dalilin wahiya. Yace latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Ya gaya mana cikin an ku gane masu dama dama. Yahudawa da mushrikai sun fi tsananin gaba a kan, amma za ku samu kiristoci na Allah da ba Yahudawa da mushrikai ba sun fi ku gaba, sun fi sauƙi sauƙi a kan. Me yasa Allah ya mana haka? Wai ka gani komai lalacewar masu neman shugabanci. To dole a rana ba a rana ba, a yi nazari, a duba, a tankaɗe, a rairaye cikin baƙaƙe, a gano baƙi-baƙi, a yi banza da baƙi ƙirin. Na ƙarshe, babban abin da muke da ittifaqi a kansa shi ne mu musulmi tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, in dai mabiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Me ake nufi da wannan? Jama'a, ƙaramin musulmi ma, wato wanda yake ba babba ba ne, jagorancin sa yana iya ɗauko alƙawari musulmai su mara masa baya. Mace ma ta ɗauko alƙawari, manzon Allah ya ce kada a jarna mana da yau a hannu. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana zimmatul muslimi wahida yas'a biha rajuluhum. Hadisi yana cikin Sunan At-Tirmidhi da lamba ta 6870, yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 6870, yana cikin Sunan Tirmidhi da lamba ta 1675. Idan ya zama ƙarami na a cikin musulmi zai iya ɗauko maka ya ari bakin da ya ci maka albasa. Shi ya sa fa aka ce zimmatul muslimi na wahida yas'a biha rajuluhum. Saboda albasa zai iya ciyo maka, ba wai lallai ya jawo maka zuma ba. Ma'anar haka, zai iya ɗauko maka alƙawari akan abin da kai ba shi kake so ba, amma a ƙa'ida ta musulunci za ka mara masa baya. Idan ƙaramin musulmi ya zama haka, da Allah ina ce ga shugaba, ina ce ga jagoranka na addininka, ina ce ga jagoranka wanda yake nuna maka gaskiya, yake jagoranta ka akan da'awa, akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Shi yasa duk musulmi Ahlus sunna, babu ko shakka, lalle ne mu tabbatar da kunyatar da masu tunanin za mu kware wa shugabannin mu baya. Masu tunanin cewa yau idan shugaba Bala Lau hafizahullah ya fito ya ce mun duba, mun hango, mun tankaɗa, mun rairaye, mun auna, mun gano kaza ya fi maslaha a ƙasar nan. Wani sakarai can yana tunanin wai wani Ahlus sunna, balle na ɗan izala, wanda ya san manzon Allah ya ce zimmatul muslimi na wahida yas'a biha adluhu, wai yana tunanin zai fantare wa shugaba. Yana tunanin wani zai ƙi bin umarnin shugaba. Ya Allah, mutumin da ya san wannan hadisin, sai kuma shugabannin sa na addini suka ɗauko masa alƙawarin abin da ya daidai, sai kuma ya ƙi yarda da wannan. Da Allah shugaba ya fantare wa ko manzon Allah ne wannan hadisin? Ba ku ba da amsa ba. Shugaba ya kawo ya ko manzon Allah da ya ce musulmi ya ɗauko maka alƙawari.
Ka mara masa baya. Manzo Allah ya yi tawaye. Muna fatan kada Allah ya sa mu zama masu tawaye ga shugabanninmu da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Naga babban ɗan sandan malamai ya tsaya, Sheikh Abdul Basir Isa kuma kawai ya nuna mun cewa lokaci ya yi, zan dakata a insha Allah ta'ala. Abin da faɗi ne Allah ta'ala ya sa mu yi amfani da shi tun daga ni waku. Abin da ya kuskure Allah ta'ala ya yafe, abin da ya kamata mu faɗa ba faɗa ba Allah ya sa wani ya faɗa, wataƙila kuma ma rashin faɗar shi ne da alkhairi, inda kuma na faɗa ɗin ba iyawa ta bace, Allah ta'ala ya ba mu lada ya dakatar da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wa'azinmu na gaba, sakataren majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Gambo Tari Maiduguri. Tare da shi akwai Arama Mustapha Isa daga Jalingo. Arama da muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya Sheikh jagora, Allah ya daidaita harshen sa. Arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة
بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko, muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kaddari haɗuwarmu wannan jiha, jiha mai albarka ta Kano. A wata munasaba da aka horar da 'yan agaji na kwana guda 3 zuwa kwana guda 10. Wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara za a gudanar da wannan sallah gobe kuma da safe a rufe shi da kaddara Allah da ya kaddara. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka cikin wannan tafiya da shugabancin wannan ƙungiya. ‘Yan uwa, abun faɗa suna da yawa, amma saboda ƙarancin lokaci. Sani ‘yan uwa musulmai, wannan addini, addini ne mai tsari, addini ne mai ba kowa haƙƙi, kuma addini ne da yake karantar da mu abin da ya dace da abin da bai dace. Shi yasa Allah ya ba mu hankali, ya ba mu zuciya, domin mu dinga lura da abin da za mu faɗa, sannan kuma zuciya ta dinga tacewa, idan ta tace, gaban jiki su aiki da abin da zuciya ta tace. ‘Yan uwa, idan yau ka duba a cikin mu musulmai, za ka samu wani yana tinƙaho shi musulmi ne, amma ba shi da ɓaci, ba shi da zagi, ba shi da ɓatanci, sai malaman addini, sai musulmai. Irin waɗannan mutane, ni da bai da ne musu cewa ba za su yi albarka cikin rayuwarsu ba, sannan kuma Allah ba zai sa albarka cikin zuriyarsu. Yau da dama ya kuma musulmai za ka gani, idan ka buɗe Facebook ko YouTube, za ka ga wani ya koma zagin malaman addinin musulunci saboda wani biyan buƙatar shi na duniya. Saboda wannan malami yana fahimtar cewa ba zai yi abin da shi yake so. Wannan mutumin da ke musulmai, da lokacin da ka ɗauko faɗa da malaman addinin musulunci, ka ɗauko faɗa ne da Allah. Ka ɗauko musu addinin musulunci ne, shi yasa Allah ya ce ba wanda zai yi wannan faɗan sai shi ne Allah. Saboda duk malami da Allah ya ba shi Qur'ani da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi, waɗannan su ne wanda Allah ya ce wa waliyan Allah. Cikin hadisin kudusi mun karanta, ko yaron da yake firamare ya karanta, man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Duk mutumin da ya yi kiyayya, ya nuna gaba ta zahiri ko ta baki da masoyina, mai ƙauna, mai yaɗa addinin Allah, mai faɗa wa mutane gaskiya, mai kautar da mutane daga shirka da bid'a, Allah Subhanahu wa ta'ala bai bar wa alƙali ba, bai bar kowa ba, shi zai kai wannan faɗa, in ji Allah. Lalle ko duk mutumin da ya yi faɗa da Allah, lalle ni ya ba da duk mutumin cewa rayuwar sa za ta yi. Kuma abin kaɗai shi ne za ka ga malamin Kirista zai tsaya ya faɗa abin da ya ga dama, amma ba Kiristan da zai zage shi, ba Kiristan da zai kushe shi. Amma za ka ga musulmi musamman zai sai kafafen yaɗa labaru, zai kashe dukiya, zai sai data ya sa ya zamna, ya ce ya faɗa a yaɗa ne. Wannan yan uwan musulmai abin takaici ne, abin tsoro ne ga duk mai yin wannan, ba shi kansa ba, daga shi ‘ya'yansa da zuriyarsa Allah zai kwashe musu albarka. Saboda wani lokaci albarka ya kan shafi ‘ya'ya da jikoki. Idan wannan mutum Allah ya ɗebe masa albarka da ‘ya'yan da jikokin shi, Allah ya ɗebe musu albarka, kaga zuriyarsa ta lalace. Kuma da zarar lokacin da kake zagin wani, da zarar lokacin da kake ɓata wani, a daidai lokacin kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka darajar wannan mutumin. A daidai wannan lokacin kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya wannan mutum cikin zuciyar bayan Allah, bayan Allah su shi.
Saboda duk mutumin da ka ɗauki harshe ka zage shi, kai musulmi ba malami ba, musulmi haka kai ko da kiristan ne, kai musulmi bai halatta ka zage shi. Da lokacin da kake zagin malami, kana kankare masa zunubinsa. Da lokacin da ba ya da zunubi kuma lokacin da Allah ke so. Da lokacin da Allah ya so shi kuma lokacin da mala'iku za su so shi. Da lokacin da mala'iku suka so shi, lokacin da bayan Allah suka so. Kai kana can kana hauragiya, ka cika baki da kumfa, ka kasa bacci saboda damuwarka, dan wani biyan buƙatar ka ta duniya, shi kuma yana musulmai suna mishi addu'a, Allah ya ɗaukaka daraja. Sai dai ana cewa mutu bi ghaizikum. Yan uwa musulmai, wannan gaba mu mai da hankali ƙwarai da gaske. Ko da social media ne, kaga wani malami an mar ɓatanci ko wani kar ma ka yi. Idan za ka iya ka nema wannan mutumin taimako a wajen Allah, shi ne zai gyara, ba zai gyara ba. Daidai lokacin da ya wannan magana, Allah subhanahu wa ta'ala. Ina kuma za ka ga wani malami zai hau mimbari na Juma'a dan ya more, dan a yi mar kabbara, dan a ce wani jajirtacce ne, sai ka ga ya kama zagin malaman addinin Musulunci, ko ga ya kama zagin shugabannin addinin Musulunci. Shi kansa ya san abin da yake yi lokacin da yake yi. Musulmi bai halatta ba ya zagi ɗan uwansa musulmi, balle malami, balle shugaba, balle shugaba na addinin Musulunci, waɗanda suke yaɗa addinin Musulunci. Da lokacin da kake zagi shugaba ko wani malami, kai kanka ka san abin da kake ba daidai ba ne. Kai kanka ka san abin da kake yi kuskure ne. Lokacin da ka zo kana cewa kuskure ne, ka zama abin tausayi a wajen bayin Allah. Ka zama kin zana a wajen bayin Allah. Ka yi amai, ka lashe, ka rasa me za ka faɗa lokacin da ka faɗi wannan magana, ba maye kai ba, ba shaye-shaye kai ba, ba balaga ne ba kai ba. Duk maganar da za ka faɗa da za ka zo gare ka ba, duk baya wuce sati ɗaya sai ta biyu. Kaga ashe ke nuna idan mutum ya hankali ba, shedan zai kai mu goro, kuma lokacin da shedan ya kai mu goro, ba wanda zai dawo da mu Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, ‘yan agaji da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aka ba su horar, aka horar da su, aka tarbiyyar da su, aka nuna musu yadda za su yi aiki, aka nuna musu yadda za su taimaki addini, aka nuna musu yadda za su taimaki jama'a, aka nuna musu yadda za su yi musulunci aiki. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so hadisin Muslim da Ahmad ibn Majah ya rawaito, Annabi ya ce: "Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if." Mumini mai ƙarfi, in ana buƙatar ƙarfin tuwo, ana buƙatar ƙarfin imani, ana buƙatar ƙarfin zati. Mumini da zai dinga tashi ya nemi abin da zai ci. Mumini da zai yi kaza kaza. Mumini da zai shiga cikin jama'a. Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahu khairun min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahu. Mumini da zai faɗi shi ne duk abin da yake alheri ne
wannan Allah ya
‘Yan agaji, kar mu zauna. Galibi mutane suna ganin cewa ‘yan agaji kamar su, ‘yan agaji ba su sun shigo ne don su yi wa addinin Musulunci aiki. Sun shigo ne don su taimaki addinin Allah. Sun shigo ne don su nuna cewa al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Kar mu zauna mu zama lalatattu. Zuciyarmu ya mutu, a ce komai yi mana za a yi. Wani ɗan agaji za ka same shi da sana'a biyar da
sana'a 10.
Zai je makaranta ya dawo. Zai je ya karantar. In ba mai
karantarwa ba ne, zai ɗan buɗe wani shago ya zauna yana sayar da ɗan jari ko yana sayar da ɗan kati. Wani ɗan agaji za ka gan shi yana yin noma, yana yin kiwo, yana aikin agaji, yana yin kasuwanci.
Shi wanda
Allah subhanahu wa ta'ala yake so haka manzon Allah ya ce al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if.
Annabi ya ce wa fi kulli khair, a cikin dukkan alkhairi,
ihris ala ma yanfa'u.
Ka kwaɗaitu,
je ba kanka, kar ka zama rago. Tashi ka tsaya, Ka nuna mai riƙe jama'a, kar ka ga wanda za a riƙe ka. Tashi ka yi noma ka taimaki iyayenka, tashi ka yi noma ka taimaki ƙannenka. In kai 10 a wajen mahaifinka, ka ce ba ka bar min yara biyar, zai riƙe ma biyar biyar, ka ga albarka da Allah zai saka maka. Annabi na cewa ka tashi ka kwaɗaitu cikin duk abin da zai ma amfani duniya da lahira. Ina buga misali galibi ga matasa a wajajen, akwai mutum ɗaya zai yi na wake ko na masara 30 zai kawo gida ya ajiye, kuma wallahi zai ce da babansa na ɗauki nauyin yara guda biyar. Zan biya makarantar, zan biya musu uniform, zan biya musu ci, zan biya musu sha. Baba ya fama da guda biyar. Kar ka shiga cikin waɗanda ake fama da su kullum, ka zama kallon ala abika, ka zama nauyi ga babanka, ka zama nauyi ga iyayenka. Al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah.
Ba Ahmad ba.
Kuma mai neman nan, kar ka zama kullum za ka cewa wala ta'jiz. Kar ka je ka jarraba wani aiki ka gaji ka zo ka yi zaman ka. ‘Yan agaji a duniya a yanzu ana alfahari. Galibi ‘yan agajin idan suka kware wajen aikin agaji, sun je aikin ‘yan sanda ana ɗaukar su don ba wa. In sun je aikin soja ana ɗaukar su, sun je guje-guje suna da tarbiyya. In sun je migration ana ɗaukar su. In sun je custom service ana ɗaukar su. Don me yasa? Wannan tarbiyya da suka samu cikin aikin agaji zai musu amfani lokacin da suka je aikin service. Da yawa daga cikin ‘yan agajin suna zuwa wanda muna iya taimaka musu, muna iya taimaka musu. Wannan kuma Allah bai kaddara ba cewa su yi haƙuri sun je aikin ‘yan sanda ko aikin soja, wallahi dai suke zuwa gona biyu. Sai su suna ba mu labari cewa ai wani shi ya zo na ɗaya, wani shi ya zo na biyu, wani shi ya zo kaza, zai ce to tun da shekara da suke aikin agaji, Allah ba zai bar banza ba. Lokacin da kake kula da masallacin Allah, lokacin da kake kula da addinin Allah, lokacin da kake kiyaye malaman Allah, lokacin da kake ba malamai kariya, Allah na sanar da kai, kai kuma yanzu Allah zai maka kariya. Saboda ka wahala cikin addinin musulunci, Allah zai maka. Kai, ko mutum ne in ka wahala a kan shi, tunani yake me zai maka bari Allah. Mutum ne Allah ba yau in kana da wani uwa yana neman ciyaman ko yana neman gwamna, in ka wahala a kan shi, ka kashe motarka, ka kashe dukiya, lokacin da ya shiga ofis ɗin shi, wai ne ya yi wa Allah ma malam ba, ya kashe motarsa, ya kashe dukiyarsa, dan ya zama gwamna. Bare Allah. Allah da kai wahala a sanadiyarsa, Allah da kai wahala cikin addininsa, wanda ya ci addini da Allah ya yarda da shi, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wallahi tallahi. Wannan tsayuwa da kuke a rana, tsayuwa da kuke cikin sanyi, tsayuwa da kuke a inuwa, tsayuwa da kuke bayan malamai, tsayuwa da kuke yi kuna yin abin da ya dace, Allah ba zai ƙyale ka. Shi yasa manzon Allah ya ce, wala ta'jaz, kar ka zama rago. Kar ka je neman ka samu ka je kana cewa ban samu ba. Ka ƙara jarrabawa. Yau ka nemi aikin 'yan sanda ba ka samu, ka sake gwadawa. Akwai wanda yana neman aikin soja a wajen musu tara, har yanzu bai samu ba. Amma ce masa da ke ce shekarun da yawa kar ka janye, ka ga nema. Na ce in shekarun ya yawa, ka je ka nemi ko civil defense ne. In Allah ya yarda za ka samu, Allah ba zai zuwa. In ba musulmai. Za Allah ce wala ta'jaz wa in asabaka shay'un, cikin neman abin duniya, abin da zai amfane ka lafiya. In wani abu ya same ka, ka koma gida kana cewa ai da na yi kaza, da na yi kaza, da wani da ke da na yi kaza, da na gama kaza, da na yi kaza. Manzon Allah ya ce fa inna law taftahu amal shaytan. Cewa kake da na yi kaza, da na bi hanya kaza, da na cika kaza, da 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 manzon Allah yake zai buɗe maka aiki shaytan mana, zai sa tunanin ku zai ɗaya da shaytan, shaytan zai yawa maka wasu. Saboda kai musulmi, lalle mu tashi. Ko malami kake, kar ka zauna kana neman kullum ana baka. Ka tashi kai sana'a. Qur'ani da yake cewa wa amma man a'ta wattaqa.
وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Qur'ani ne cewa wa amma man a'ta, wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar.
Wanda ya ɗauki aikin alheri ya bayar, wanda ka kuma yi tsoron Allah, Allah ya za mu sauke masa ta hanya mafi sauƙi. Wannan mai bayarwa, Annabi na cewa al-yadu ulya khairun min al-yadi. Hannun da ke sama ya fi hannun da ke ƙasa. Kar mu sa kullum hannun mu a ƙasa. Ya ƴan uwa musulmai, wani lokaci in hannun ƙasa na da daɗi, hannun sama ya fi daɗi. Ka dinga bayarwa, ka dinga yin kyauta, ka dinga sadakarwa, hannun da yake sama Allah zai sa mishi albarka fiye da hannun da yake ƙasa. Saboda haka musulmai, wannan takaitaccen lokaci, mu himmatu, mu musulmai muna da tsari, muna da tarbiyya, mu girmama shugabanninmu, mu girmama tsarin addininmu, duk abin da shugabanni suka faɗa, mu kyautata musu zato alheri, mu yi duk abin da ya dace mu yi, ma dama ba za su samu wajen saɓon Allah. Ina mamaki mutane suna cewa, ai an yi kaza ba a ci nasara ba, ai an yi kaza ba a ci nasara ba. Nasara yana daga hannun Allah, nasara baya daga hannun mutum. Ya ƴan uwa musulmi, zan buga maka misali guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala manzanni guda uku ya turo cikin suratul Yasin. Manzanni guda uku nan da Allah ya turo, amma Allah bai ba su nasara, mutane sun bi su. Allah ya ce, "Arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin." Muka aiko manzanni guda biyu, aka ƙi bin su, muka tura na uku, shine Allah ya ce, fa'azzazna, muka karfafi guda biyu nan da ta uku, amma annabi guda uku ko manzanni guda uku, mutum ɗaya ne ya yi imani da su, shi zai tashi ranar kiyama. Yanzu shin waɗannan annabawa ko waɗannan manzannin ba su iya wa'azi ba ne ko ba su iya shugabanci ba ne? Allah ne ba su. Ashe ƴan uwa musulmi, hatta annabawa Allah ne ya turo su, sannan kuma mabiyan su kaɗan, wannan ba kasawa su ne, wannan ba kasawa shugabanci ba ne. Mu dinga izina, mu dinga ɗaukar fikihu cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu dinga fahimtar malamai rabbaniyu cikin wannan ƙungiya. Akwai malamai rabbaniyu wanda za su istinbati su cire magana, ba ɗan tasha ba, wani kawai ya gama shan fura ya koshi, zai zo ya sa almajiransa gaba, sai ya ce a yaɗa shi a duniya, in kaza ne, kaza ne, ba aya ba hadisi, dan ya ruɗar da duniya. Yan uwa musulmai, duk mutumin da yana da karatu, yana da fahimta, yana da sani, da ka buɗe karanta sani. In mutum ba shi da karatu, ba shi da fiqhu, ba shi da istinbati, kar ya baka tsoro, wani buƙatar shi yake so ya biya. Malamai masu istinbati, mutanen kirki kuma ba sa buɗe baki. Ba za ka taɓa jin sun buɗe baki a kan. Dan me yasa? Sai sun yi bincike sun gane. Yau da ka buɗe social media galibi za ka ga abubuwa da ke tafiya. Ba malamai ne masu istinbati ba, ba malamai ne rabbaniyu ba, waɗansu ne kawai suna son mabiya, dan a ce sun iya, dan a ce sun kowa iyawa, dan a ce sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan ba ikhlasi cikin musulmai. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe mu, Allah ya albarkaci wannan ƙungiya, duka da shugabanninmu da suke wahala, da suke tsayawa safe yamma, ga wannan ƙungiya ya ci gaba, ga wannan addinin musulunci ya ci gaba. Muna roƙon Allah, Allah ka ci harkar su, Allah ka taimake su duniya da lahira. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda na kuskure kuma Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Gambo Kyari, sakataren majalisar malamai na ƙasa, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alheri.